Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Jama'a, ni ne naku Umar S. Calypso. Yau ɗin ma muna tare da wani bayanan hannu inda za mu yi bayani akan me wannan yake tattare da shi, abu uku zuwa biyar kamar yadda muka saba. A baya mun yi magana kan wanda yake da M-line a dangane da hannun shi. So mun ce M-line shine wannan zane da ya haka yayi haka, sai haka, sai haka. To shi ma wannan dai M-line ɗin ce a hannunsa. Shi ne kamar yadda muka faɗa, lifeline ɗin shi ya zo, heartline ɗin shi, brain line ɗin shi gashi nan, sai kuma heartline ɗin shi ya zo hannun, sai kuma fate line ɗin shi ya haka. Shi ma wannan M line kuma ita ma full M ce kamar yadda muka yi maganan wancan na bayan. To yau ba M line ɗin za mu yi magana ba tunda an riga da an yi magana a kanta. To wannan yana da zane guda uku idan muka kalla. Wannan zanuka guda uku suna duniyan marriage line. Me za mu kalle su? Idan muka kalla da kyau a wasu zanukan, wasu sun fi wasu tsayi. Wannan na da tsayi tare da wannan, ma'ana waɗannan su biyun su suna da tsayi, sai wannan tsayin shi bai kai wancan ba. Me hakan yake nufi? Duk zanen da a lifeline ya zamto cewa ɗaya ya fi ɗaya tsayi ne, wanda bai da tsayin ba a kwatanta shi a matsayin layin aure. Sai dai idan shi mai hannun ya baka labarin cewa ya yi auren da bai daɗe ba. Saboda shi wannan ɗin yana representing short relationship. Abin da yake nuni kenan. Ma'ana wata alaƙa ko kusanci da juna da zamto is very short, ma'ana ba mai tsayi ba ce, da ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Abin da take ɗauka kenan ko take nuni. Short relationship. In ka yi auren ma zai zamto cewa auren mara tsayi ne, but amma fa ɗauka short relationship. To amma idan mutum yana da mata mana ko tana da miji a lokacin kuna tare, me hakan yake nuni? To ba za a ce short relationship ba, sai dai a ce wani relationship ɗin. Amma ka ga haka haka a hannun mace, ba kuma yana nuna cewa tana yaudaran ka ba ne. Sai dai tana nuna cewa ƙila ya zamto cewa da ba kai za ta aura ba ta aure ka. Ma'ana ƙila akwai wanda suke soyayya, soyayya ta yi ƙarfi, ana tunanin aure tsakaninsu, sai kuma aka zamto ba a samu yadda ake so ba. Ana fassara shi a haka. Short relationship. Sai mu dawo wa'innan guda biyun. Wa'innan guda biyu su ake kira da marriage line. But amma kowanne daga cikinsu ya representing lokaci. Wannan mukan kalle shi a matsayin daga 25 ɗin rayuwar shi zuwa 28. Ba zai wuce wannan lokaci ba zai aure. Amma mace ce daga 23 ne zuwa 25. Ta yi nisa 26 ko da bakwai. Amma wanda yake da saman nan gaskiya zai kai 27 ko da 28 kai, sorry, zuwa abin da ya tafi 35. Marriage year ɗinsa kenan. Wanda a irin wannan lokaci aurensa zai bayyana. Mun ji cewa marriage line ga yanda yake. To in ka kalla da kyau, ka kalli hannunka da kyau, ka ga irin hakan ne, hukuncin ɗaya ne. Amma fa kar a ruɗe. Saboda yawan mafi lokaci mata ke yawan yi min magana akan marriage line suna shiga damuwa. Saboda wata tana tare da mijinta sai ta ga cewa Calypso ya ce ai akwai rabuwan aure irin nata kaza, sai kawai ta rikice. Sai mu shiga abu na gaba, shine wannan lanukan. Idan kana da irin waƴannan a wannan guri, muna kiran duniyan wajen Venus. Ita kuwa Venus tana magana akan sympathy, soyayya na iyaye, soyayya na kai da iyali, tausayi. Bayan haka, bayan tausayi, tana magana akan kuma ita ma babi na aure, sai sha'awa da dai sauransu makamantan wannan. In muka nutse sosai ma, Venus tana ba da labarin kasuwanci ko aiki, amma babin noma. Amma wannan sai in an shiga alamar thumbprint. Saboda bayan thumbprint da yake bayyana akan kowane yatsa, akan samu wata duniya da take magana kan thumbprint. Saɓanin wasu kamar yanzu wannan ga inda thumbprint yake magana a nan. To amma mu fara da Venus ɗin. Wannan zanuka suna magana family issues, family obstacles, family challenges. In kana da shi a tattare da hannunka, za ka ga cewa ka fuskanci wa'innan ƙalubalallukan, wa'innan matsalolin, sai ka kiyaye. Ma'ana ko da ba kai kake fuskanta ba, wani zai fuskanta ya kawo kanka ko ya zo ya kawo ma ƙara ko wani abu makamancin haka. Thumbprint ɗin shi da ya bayyana kuma a nan. Nan gurin muna kiranta da Mercury. Mercury is a fage ne, duniya ce take magana kan kasuwanci da wasu ababe dai ga masu karatun su san me take nufi da in fact. Tunda dama mun yi karatun a baya sosai. So alamar thumbprint idan ya fito a wannan guri, me yake nuni? Yana nuna cewa zai iya samun shahara da arziki a kasuwancin kayan waya ko harkokin kyamara ko irin harkokin ɗaukan hoto ko abubuwan da ke da alaƙa da kyamara da irin wa'innan ababen haka, sticks haka na kyamara da sauransu.
Wannan abin da yake representing kenan. Mercury abin da take nuni kenan. To, a nan za mu tsaya. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.